Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan littafi mai suna Uswatun Hasana, littafin hadisai ga ɗaliban Islamiyya. A darasinmu na baya mun kawo hadisi na 16 zuwa na 20, wadda insha Allahu a yau za mu kawo daga na 21 zuwa na 25. Alhadisul hadi wal ishirun, hadisi na 21, fi tahrimil hasadi, a cikin haramcin hassada. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tabagadu, kada ku yi ƙiyayya, wala tahasadu, kuma kada ku yi hassada, wala tadabaru, kuma kada ku juya ma junanku baya, wala taqada'u, kuma kada ku yanke zumunta, wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku kasance bayin Allah ‘yan uwan juna. Wala yahillu li muslimin, baya halasta ga musulmi, an yahjura akahu fawqa salasan, da ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3 saboda gaba. Muttafaqun alaihi, malamai sun yi yarjejeniya a kanta. Alhadisu thani wal ishirun, hadisi na 22, fi tahrimin namimati, a cikin haramcin annamimanci, wato haɗa guri. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata namamun, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu salisu wal ishirun, hadisi na 23, fi tahrimiz zina, a cikin haramcin zina. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, mutane uku Allah ba zai yi magana da su ba a ranar ƙiyama, wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba, wala yanzuru ilaihim, kuma ba zai yi dubi zuwa gare su ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Shaikun zani, tsoho mazinaci, wa malikun kazzabun, da shugaba maƙaryaci, wa a'ilun mustakbir, da talaka mai girman kai. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisu rabi'u wal ishirun, hadisi na 24, fi tahrimin niyahati alal mayyiti, a cikin haramcin kururuwa ga mamaci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, isnatani fin nasi huma bihim kufrun, nau'i biyu na ɗabi'un mutane yana tare da kafirci. Adda'anu fin nasabi, mai nuna ƙabilanci akan dangantaka, wan niyahatun alal mayyiti, da mai kururuwan mutuwa. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisul khamis wal ishirun, hadisi na 25, fi tahrimi wasli sha'ar, a cikin haramcin ƙarin gashi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la'anallahu alwasilata wal mawsulata, Allah ya tsine ma mai ƙarin gashi da wacce aka ƙara mawa. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.